Har ku bari wani ya zo ya rubuta su wannan ai laifin ku ne. Wasu malaman tafsirin suka ce a'a, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun. Sai suka koma ga kawunansu suna zargi cewar ai ku da azzalimai da kuke bautatawa abin da zai iya magana. Domin assignment ya ba su, fasaluhum in kanu yantiqun, kuma ba su iya cika wannan assignment ba. Sun je gurin gumakansu za su yi tambaya, to sun san dama baya ba da amsa. Nan da tunani ya zo musu cewa fa abin da suke bautatawa ba daidai ba ne. Malaman tafsiri suka ce a nan annafsul lawwama ta fara zargin su, suna ƙoƙarin dawowa su tuba su bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka san ko da ɗan adam yana da rayuka guda uku. Akwai annafsul ammaratu bisu, akwai annafsul lawwama, akwai annafsul mutma'inna. Annafsul ammaratu bisu ita ce abin ita ce ran da yake umartar mutum da aikin shari. Za ka yi sata, annafsul ammaratu bisu. Za ka yi gulma, za ka yi ƙarya, za ka ci amana. Duk wannan annafsul ammaratu bisu ne yake wannan umarnin. Wa ma ubarri'u nafsi.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Allah yana magana ala lisani Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce wa ma ubarri'u nafsi, bana barranta kaina, bana barranta raina daga laifi. Innan nafsa, lallai shi rai, da ammaratu bisu, mai umarni ne, mai yawan umarni ne da aiki shi. Illa ma rahma rabbi, wace wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kansa. Idan mutum ya aikata laifi kuma akwai annafsul lawwam wanda ya zo cikin suratul qiyamah.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, ba sai na rantsi da rai mai zargi ba. Shi kuma wannan rai din bayan ka aikata laifi sai ta zargin ka abin da bai ba kyau. Za a ba gane ma asirin ka zai tono. To irin abin da wannan mutane suke yi kenan. Sai abin da muke bautatawa ba kyau, faraja'u ila anfusihim fa qalu innakum antum adh-dhalimun. An-nafs al-mutma'inna shine ran ƙarshe, Allah ya babu shi makiraya. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Allah ya ce ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ya ke rai mai nutsuwa, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya, ki koma ga mahalicinki radiya, kina mai yarda da shi, mardiya, shi mai yana mai yarda da shi. Wannan rai shine mai shiga aljanna. To wannan mutane sun shiga cikin duk wannan yanayi, sun fara zargin kawo nan su, innakum antum zalimun, lallai ku dan nan ku kuka zalunci kawo nan. Thumma nukisu.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Thumma nukisu, daga nan sai aka juya su, sannan sai aka juya su ala ru'usihim, a bisa kawunan su. At-tankis shine abu ya juya ra'san ala aqib, kamar da zo cikin hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya karanta alqur'ani mai girma mankusan, a juye. Ka ɗauko don tsabar ƙarfin hadda a ramma, ka ɗauko daga ƙarshen sura ka dire a farkon sura don ka gwada ƙarfin hadda ka, wannan haramun. An tambayi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu akan wanda yake karanta alqur'ani mai girma mankus, sai ce zaka mankusul qalbi, wannan zuciyarsa a juye take. Nukisu ala ru'usi, wannan ismu maf'ul mabniyun lima yusamma fa'il. Kenan an juyar da su bayan sun karkata kamar za su tuba, sai suka juyo suka dawo gidan jiya, sun fasa tuba, sun ci gaba da taurin kai.
Sai suka koma suka fuskanci, kaga da ai suna magana da kawunan su, innakum antum zalimun ko? To bayan sun yi tankis da nukisu ala ru'usihim, sai suka koma ga Annabi Ibrahim. Laqad alimta, ai hakika ka san, ma haula yanzu wannan kuma ka ba su magana. Ka ce mu je mu tambaye su, kai ka san ba sa magana. To wannan gabar da ta dame su, ita kuma shi Annabi Ibrahim yake su. Eh, ku yarda cewa ba sa magana. Sai yayi gini akai wannan ai muqaddima ce. Al-muqaddima sughra kafin a kawo natija. Sai ya ce me?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Shikenan Annabi Ibrahim alaihi salam yana samun wannan gabar, kana sai ya ce da su, afata'buduna min dunillah. Kasan an zo gabar wa'azi. Afata'buduna min dunillah, shin za ku bautatawa koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum shay'an, wanda ko kaɗan ba zai amfana da ku ba. Nakira fi siyaq an-nafi tufidu al-umum. Kwata kwata babu irin amfanin da zai iya. Malam mai bautan gunki babu amfani ko da da half percent wanda zai iya masa, sai dai kai ta ɗawainiya da shi, ka je ka kawo masa abinci, in ya shiga rana ka ɗaga shi daga gurin ka kawo shi cikin inuwa. Eh, idan aka zo aka buge shi ko wani guri daga jikin shi ya ɓanta ne, ka je ka nemo wanda zai faci, kuma Allah ka ne. Kai da za ka yi ta ɗawainiya da shi, shi ba abin da zai yi maka, la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum, sannan kuma bai iya cutar. Wato ka san shi Allah, duk abin da ake ce masa Allah, abin da ake buƙata a gurin sa na farko ya jawo maka alkhairi, ya jawo maka alkhairi. Na biyu, idan sharri ya same ka zai iya kare. Irin waɗannan gumakan nan kuma ko ɗaya cikin waɗannan guda biyu da shi ba zai jawo maka alkhairi ba, sannan kuma in wani sharri ya same ka shi ba zai iya kare ka daga wannan sharrin ba. Kai bal idan sharri ya same shi, shi da kanshi aiki ya same ka kai mai bautarsa. Ka kare kanka daga duk wani sharri, ka je ka kare Allah ka daga duk wani sharri. Ai ƙarshen wauta ke. To ba za ka me yasa za ka dora kanka nauyi? Yace uffin lakum. Na.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Annabi Ibrahim ya ce uffin lakum, tirgare rashi ya ɓaci, tirgare ku da wannan bauta da kuke. Ba ku kaɗai ba, wani ma ta'buduna min dunillah, tirga gumakan ku da kuke bautawa kuma bayan Allah. Anan ya tsine musu, ya tsine wa gumakansu kuma a gaban su. Wato malam ya kai matuƙa ne. Ka san annabi in yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, ba a ji, ba a sauraro, to malam sai a hankali. Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da yayi da'awarsa, a sarari yayi, a koyi yayi, a kasuwa yayi, a ofisoshi yayi, a ko'ina yayi, a kan titi yayi, sun ki imani. Kawai da ya daga hannun sai ya ce, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Annabi in yi fushi ba ki. To a nan Annabi Ibrahim bai kai matsayin ma ya tsine musu albarka, ya roki Allah, Allah ya saukar musu da azaba daga sama ba. Kun san mutanen sa su ma an halaka su da azaba. Za mu zo gaba insha Allah. Irin azaba ta bai ɗin da haka aka musu. Kuma ka san da me aka zartar da su? Da sauro. Mutanen annabi baki dawo su sauraye da suka haɗa su. Sarkin su kam sauro zuwa yayi shiga hancinsa. Ka san daga hancin nan akwai lunguna a ciki da yawa. Sauron nan da ya shiga hanci ya dinga bin lunguna sai da ya kai har kwakwalwarsa. Ya dinga yawo a guri yana ihu irin ɗin nan. Namruzu kawai sai ya daidaici irin wannan fila ɗin, sai ya je ya daki kansa. Kaga azaba tun daga nan duniya. Sai da ya shekara da shekaru a haka. Bai mutu da wuri ba. Shi da yasa aka kunna wa Annabi Ibrahim wuta, bai mutu da wuri ba. Sai da ƙarshe kuma ya zo ya mutu. Sauran kuma duka aka tura musu da saurayi, suka dinga jan jininsu. Idan jini ya ƙare sai sauro fa, idan jini ya ƙare sai ya koma kan nama, ya ci nama. Sai da suka dawo izaman baliya, duka ƙasusuwa ne kawai a ƙasa, duk garin. Kai, malam, duk wanda ya taɓa Annabi Ibrahim ya sha wuya. Wallahi alazim ya sha wuya. Ka san a lokacin ba musulmi ko ɗaya a doron ƙasa. Waɗanda suka taimaka wa Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da yake cikin wuta da addu'a, ka san su ne dabbobi. Ba mai addu'a sai shi, sai dabbobi. Shine hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari cewar dukkan dabbobin duniya sun wa Annabi Ibrahim addu'a, Allah ya kuɓutar da shi daga azabar wuta. Banda dabba ɗaya, alwazaq, tsaka, shegiyar aba ce. Kuma shi yasa hadisi yana da cikin Sahih Bukhari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ka ga tsaka, kashe ta. Kashe ta lada za ka samu. Dukkan dabbobi sun yi addu'a ban da shi. Shi zuwa yana hura wutar. Yana ƙara hura wutar. Bari mu dawo wannan aya. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Yace tir gare ku, tir ga gumakan ku da kuke bautata kuma bayan Allah. Afala ta'qilun? Har yanzu ba ku da hankali? Kai, malam, wannan akwai jara'a. Kuma ba komai yasa ya samu wannan jara'ar ba, ya tabbatar 100% yana kan gaskiya. Kuma ya tabbatar Allah yana tare da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abdullah bin Abbas, idan har ka gamsu da gaskiya, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay' lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Yanzu idan mutanen Jos Plateau za su taru baki ɗaya su cutar da kai, wallahi ba su isa ba idan Allah ya rubuta. Idan suka taru baki ɗaya za su amfane ka, wallahi ba su isa ba idan Allah ya rubuta. Rufi'atul aqlam. Wannan alƙalamin da ya rubuta an daga kuma rubutu ya wuce. To malam, idan kana da wannan imani, malam, baka tsoron ka, baka tsoron wani abu. To wannan shine yanayin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu kansa ciki. Shin ba za ku yi hankali ba? To wannan ayar ta nuna cewa dan ka zagi gunki, wannan ba wani abu. Gunkin banza, shingin banza, wannan ba wani abu. An gane? A'a, shi Annabi Ibrahim alaihi salam dukan gunkin ba wai zagi ba, da duka da zagi wanda yake gaba. Rugurugu ya musu. To saboda haka zagin allolinsu, gumakansu, wannan ba laifi ba ne. Amma malamai sun suka yi magana cewa kai idan ka san cewa idan ka zagi Allahnsu za su zagi Allah, malam, kai shiru da bakin ka. Gane? Kai Allah ka ba abin zagi ba. Kuma mu a musulunci zagin Allah ɗin ba ƙaramin abu ba ne. Idan musulmi ne, malam, ya fita musulunci. Kai, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum musulmi ne ya zagi manzon Allah, malam, ya fita musulunci. Idan ana daular musulunci, filla kansa ne. To saboda haka buɗe ƙofar zagin Allah da zagin manzon Allah ma da wannan barna ce ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi gumakansu waɗanda suke bautata ma koma bayan Allah, idan kun san cewa za su zagi allolin ku a bisa jahilci. A nan da malamai suka ɗauko wata ƙa'ida ta fiqhul awlawiyat. Idan abu biyu suka haɗu, duka barna biyu ne, Ya za ka yi? Barna, karamar barnar za ka, abin nan, babban barnar za ka take domin, abin nan, karamar barnar za ka take domin kaucewa babba. Idan misalai guda biyu suka haɗu, kana son ka jawo wani daga cikinsu, za ka take karamar maslaha ɗin don ka jawo babbar maslaha. Wannan ka'ida ce mai girma a addinin Musulunci, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, za ka karanta fatawarsa, ya yi ma yawancin matsalolinsa da fatawoyinsa ya gina su. Almajirinsa Ibn Salih al-Uthaymeen, shi ma a yawancin fatawoyinsa za ka ga cewa yana ginawa ne akan masalih da mafasid. Shi kanshi addinin Musulunci ba gida an gina shi. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin masallaci tare da sahabbansa. Kawai sai wani bakauyen Balarabe sai ya shigo cikin masallaci. Bakauyen Balarabe, kun san su, su yawanci ba su da hankali. Ku yi haƙuri fa, irin kamar mutanen daji da wani sama da zaman gari ba. Da suka shigo gari to akwai matsala. Shi yasa Allah bai taɓa yaba musu cikin Alƙur'ani ba sai wuri ɗaya. Innal ladina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qilun. Su ne. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Su ne. Inda aka yaba musu kawai, wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabba, shine qurbatan 'inda Allah wa salawatir rasul. Ala innaha qurbatun lahum sayadkhuluhum Allah fi rahmatihi. To nan ne kawai aka yaba musu. To sai wani bakauyen Balarabe ya shigo cikin, yana zuwa sai ya shiga masallaci. Yana shigowa cikin masallaci ya faɗo a ƙasa kawai sai ya fitsari a ƙasa. Ai hankalin sahabbai ya tashi. Wayansu suka tashi za su bi shi da gudu, manzo Allah ya ce, "A'a, ku zauna." Wayansu suka zo za su zazzage shi, manzo Allah ya ce, "Ku shiru." Wayansu za su yanke mai fitsari, manzo Allah ya ce, "Ku bar shi ya kare fitsarin." Sai ya ce, "Da'uhu wa la tasbihu, ay la taqta'u lahu bawlan." Ya gama fitsarin sa tsaf. Ka san irin wannan ai sai da jin yawa ɗin kan ba kama ba ko. Sai manzo Allah ya ce, "Zo." Sai ya zo. Ya ce, "Zauna." Sai ya zauna masallaci. Ya ce, irin wannan masallacin ba a irin wannan masallaci. An gina shi ne domin bautar Allah da kuma ambaton Allah da karatun Alƙur'ani. Ganin irin wannan mu'amalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Sai karɓi musulunci. Kuma shi yasa kyakkyawar mu'amala malam. Wallahi tallahi muna da laifi a gurin waɗanda ba musulmi ba a Najeriya da suka samu a gaba yau, muna da laifi. Mu ba mu je mun kira su ba. Mu ba mu yi musu mu'amala mai kyau ba. Kullum sai zagi, arna. Fi sabilillah. To ka zagi mutum ka ce zo ka musulunta? Da irin wannan mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta da mutane da yawa. Da ya ji daɗi sosai sai ce, "Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahad." Allah ka yi min rahama, ka yi wa Annabi Muhammad rahama, amma bacin mu ɗin nan duk duniya ka yanke wa kowa rahama. Nan ma aka gyara masa, hajjarta wasi'a. Ai ka takura abin da yake da. Inna azabi yusibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay. Mahallu shahid. A cikin wannan incident din malamai sun fitar da fiqhul awli. Me yasa manzon Allah ya hana a bi shi da gudu lokacin da yake fitsari? Saboda lokacin da yake fitsarin nan a guri ɗaya yake. Shi kuma fitsari ai ba a yanke shi ko? Idan ka soma, za ka iya yankewa ka ce sauran za ka je ka karasa. Yadda yake a gurin ɗayan nan, idan ka zo ka bi shi da gudu, to malakin masallacin sai ya fantsama masallacin ba ta da. Amma lokacin da ya yi a guri ɗaya, manzo Allah sai ya ce a zo da bokitin ruwa, aka zo da bokitin ruwa, aka zuba a gurin kawai, gurin ya samu. Amma inda ya fantsama dukkan masallacin, aka sai an zo an wanke masallacin. Sannan kuma shi karan kansa ya soma fitsarin, ka yanke masa malam, ba zai haifar masa da wata cuta ba? Zai haifar masa da wata cuta. To shi yasa domin wannan aulawiyat ɗin sai aka ce bai kamata a ce an yanke ba fitsarinsa. To irin wannan hadisai Suna nan da yawa da suke nuna maka fim. Kenan idan ka san cewa idan ka zagi Allah su ba su zagi Allah su, kuma ma idan ka zagi Allah su ba zai kara maka. Shi yasa suke ta zagin Muhammadu, ba ma zagin Jesus. Eh, za a zaga maka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam so nawa? So nawa? Su suna yi. Amma yana da wahala duk duniya wai ka samu musulmi ɗaya mai zagin Jesus dan ana zagin Muhammadu, babu shi. Kuma annabi mu. Kuma annabi mu. Kuma idan ka zage shi ka fita musulunci. Ka zagi Jesus, malam, ka fita a musulunci. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Yace tir gare ku, tir ga ainihin abin da kuke bautatawa kuma bayan Allah, afala ta'qilun, shin ba ku da hankali? Lokacin da ya gaya musu wannan, me suka ce?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, sai suka ce wannan yaron ba zai hankali ba. Hukuncinsa kawai a yi masa, a tsayar masa da hukunci. Kuma hukuncin menene? Harriqu, ku kokkona shi. Ba ku kona shi ba fa, ba ihriquhu ba, harriquhu bitad'if sighatan lil mubalagha. Ku kokkona shi, wansuru alihatakum, sannan ku taimaka wa allolin, ma'ana ku baiwa allolin ku nasara akan wannan yaro. Kawai maganin sa kenan. Kuma abin da za ku yi masa, ku kona shi har mutuwa. A wata ayar cikin Ankabut mai ya ce?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Amma kana jawaban qaumi, ba komai ya kasance jawabin mutanensa ba, wato ainihin respon na mutanensa ba, illa an qalu, face sun ce uqtuluhu, kashe shi, aw harriqu, ko kuma ku kona shi. Sai suka zaɓi ƙonawa. Daga nan sai aka samu mutumin da ya ba da shawara, wani shaƙi a cikinsu. An ce mutumin Farisa, ba Kurdi ne, irin Kurdawan Farisawa. Wannan mutumin shine wanda ya zo cikin wani hadisi kan cewar wani mutum yana tafiya cikin fankama, kawai sai ƙasa ta barbe shi, ta kisfe shi. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al-qiyamah. Yana nan yana fama da wahalar wuta a cikin ƙasa har zuwa gobe kiyama. Kuma maganar nan da muke, mana mutumin yana fama da ransa a raye, azabar mana haka kabarin dole ko bai mutu kafin ya shiga kabari. To an ce malamai sun ce wannan mutum sai ba da shawara. Shine Allah yake cikin suratul Safat, qalu bunu
قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Wannan mutumin sai ya ce ubnu lahu bunyan. Lokacin da wannan suka ce uqtuluhu aw harriquhu, harriquhu wansuru alihatakum, shi kuma sai ya ba da shawarar cewa abin da za ku yi, ai wani babban hall za ku yi mai tsawo sosai kuma mai faɗi, yadda zai ci ice mai yawa. Fa alquhu fil jahim, ku jefa shi cikin wutar jahim. Wai jahim na nan duniya su ne masu wannan shi. Kuma haka aka yi. Malam, aka je aka yi wani katafaren hall ne babba. Aka je aka yi ta yanko itatuwa daga daji, irin icen da ake gasa burodi. Kasan shi baya ci, sai ya ita ci manya-manyan itatuwa. Hakan nan aka cika wannan hall ɗin su. Sannan aka zo aka sa wuta. Da aka sa wuta, malaman tafsiri suka ce babu mutumin da ya isa ya kusanci ma wannan katanga saboda tsabar zafi. Idan ka zo kusa za ka ƙone. Ya suka yi? Shi kanshi Annabi Ibrahim alaihi salam suka ɗaure fuskar shi, suka ɗaure hannayensa, suka ɗaure kafafuwansa, sannan suka yi wani abu kamar bam mai jifa da mutum.
Sunansa almanjani. Suka ɗora shi a kai, suka harba shi daga nesa, ya je ya faɗa cikin wannan. Malam, masu imani sun daɗe suna shan wuya. Shi kanshi Namaruzu, an ce wani bene aka yi masa mai tsawo sosai, ya je zauna a can sama yana kallon Annabi Ibrahim alaihi salam daga sama. Malaman tafsiri sai suka ce kawai sai suka gan shi yana zaune akan wata kujera. Ka gane ko? Kujera kamar mai sarauta haka. Yana jin daɗin sa kawai cikin wuta. Shi kanshi sai ya gane cewa allolinsu na ƙarya ne. Allahn Annabi Ibrahim alaihi salam shi ne Allah gaskiya. Haka suka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam. Malaman tafsiri a nan sun hakaito wata kissa cewar lokacin da aka jefa shi cikin wuta, Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo don ya bashi shi. Sai ya tambaye shi, alaka hajatu, shin kana da wata buƙata a gare ni? Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ce masa, amma ilayka fala. Idan dai buƙatar ka ne, kai Jibrilu alaihi salam, ka taimaka min, ni ma nan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma kuma idan taimakon Allah ne, ina da buƙata. Sai mala'ika Jibril ya ce, idan haka ne, ka roki Allah ɗin mana, ka tambaye shi mana ya taimaka maka. Sai ce, ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Kasancewarsa ya san yanayin da nake ciki, ya wadatar da ni roƙonsa da tambayarsa. Amma wannan asar ɗin, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce asarun batil, bai inganta ba. Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ce asarun la asla lahu, bai tushe ba, ba hadisi. Kuma a zahiri yayi karo da nasoshin Alqur'ani da girma. Alqur'ani ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a makamin mu'mini ne mai ƙarfi. Allah ya san da yanayin mutane suna cikin wahala, ya ce su yi addu'a. Saboda haka kasancewar Allah ya san da yanayinka bai hana ka. Muna fata an gane ku. Wa indana anna du'a yanfa'u kama min al-Qur'ani wa 'ala yasma'u. A gurin mu Ahlus sunna wal jama'a, addu'a tana da amfani. Haka ya zo cikin Alqur'ani. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. An jefa shi cikin wuta, abin da ya faru cikin wuta, insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ji insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu